Alhaji Baro Arzika.
A farkon wannan zaman taron, mambobin gwamnatin sun soma ne da yin nazari akan shirye-shiryen da ake yi na bukukuwan ranar samun cikakken 'yancin kai da za a yi ranar 26 ga wannan watan na Yuli na shekara ta 2026. Game da haka, taron majalisar ministocin ya yi kira ga dukkan 'yan Nijar, kowane addini mutum ke yi, su shirya salloli da addu'o'i. Ta haka ne taron majalisar ministocin ya ba gwamnonin jihohi da shugabannin gundumomi da na ƙananan hukumomi umarni domin kowane ya shirya karatu na Alƙur'ani mai tsarki da alƙunuti don yin addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa tare da samun damuna mai albarka. Su ma ƙungiyoyin farar hula da na matasa, gwamnatin ta buƙace su su shirya tarurruka domin ci gaba da wayar da kan jama'a akan zancen kishin ƙasa. Musamman suna iya yin magana akan abin da ake nufi da kalmar jamhuriya da manufofinta, da abin da ake nufi da cikakken 'yancin kai, da gudunmuwar da kowane ɗan ƙasa ya kamata ya ba da don ci gaban ƙasar, da magana ci gaba mai ɗorewa, da kuma zancen wannan sabon tsarin na gina Nijar sabuwa, refondation, da muke ciki a halin yanzu. Daga nan sai taron majalisar ministocin ya ci gaba da tattaunawa akan sauran zantukan da ya tsara yin nazari a kai. Ta haka ne a fannin ofishin ministan sufuri da zirga-zirgar jiragen sama, taron ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai ba da izinin yin ƙaramin filin jirgi a Tchibarakaten da ke cikin jihar Agadez, kusan iyaka da ƙasar Algeria. Yin wannan filin jirgi zai kawo sauƙi wajen harkokin sufuri da wasu ayyukan kai ɗauki da ma harkokin haƙar ma'adinai a cikin wannan yanki. A fannin ma'aikatar ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya sa hannu akan ayar doka mai sabunta lasisin bincike da haƙar ma'adinai ga kamfanin Samira da ke tafiyar da ayyukansa a yankin Gotai da ke cikin jihar Tillabéri. A wannan sabon lasisin da aka ba kamfanin na Samira, ana sa ran ya haƙo ton 83,887 na zinariya tsawon lokacin da zai yi yana wannan aikin, tare da shigar da kuɗi kimanin miliyar 96 na sefa da kuma aikin yi ga matasa 400. Haka zalika akwai haraji iri-iri da za a zuba ma gwamnati, sannan su ma kamfanoni na ƙasa su samu harkoki masu yawa. A fuskar ofishin ministan man fetur, taron majalisar
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tara albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimanche ce, ranar Lahadi, 3 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 19 septième mois 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun saurari kaɗan daga cikin fassarar zaman da aka yi na Conseil des ministres na shekaran jiya. Daga cikin abin da ni katso na wannan magana, mahalli shahid shine ɓangaren anniversaire ko cikon shekaru guda 3 da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani, da shi da tawagarsa sama wannan mulki na ƙasar Niger. Le 26, nan da kwana 7, sati ɗaya, za a cika shekaru guda 3 insha Allahu cicicip. Muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar da waɗannan zarata jaruman jagorori da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna. Haƙƙina a kanmu matsayinmu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda muke gani da idanunmu alkhairin da Allah ya saukar a cikin wannan mulki mai albarka, mu gode wa Allah, mu ƙara gode masa, domin ya faɗa a cikin Alƙur'ani ba'ada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la in shakartum la azidannakum Wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya yi rantsuwa a cikin wannan aya yake cewa wallahi in kuka gode mani zan ƙara muku, in kuka kafirce mini to azaba ta dai tana nan mai tsanani ce. To Allah mun gode ma, Allah mun gode maka, mu talakawan ƙasar Nijar, Allah muna godiya gare ka da ka kawo muna wannan mulki mai albarka. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a cikin Conseil des ministres kin da aka gabatar, an yi ittifaki, an yi kira da babban murya ga gwamnonin jihohi da AD-AD da dukkan préfet-préfet da dukkan wanda suke da wani abu na jagoranci su umarci al'ummar wannan yanki 26 ga wata a yi ƙoƙari a karanta Alƙur'ani, a yi tawassuli da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai albarka a ƙasarmu ta Nijar. Allah ya ci gaba da tsare ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya tsare shugabanninmu na ƙasar Nijar. Birni da ƙauye, na cikin gida da na waje, ba wai Nijar ba kawai, duk duniyar da kake, ko kai kaɗai ne a gidan da kake, matsayinka ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, 26 ga wannan wata, ka ɗaga hannuwa sama ka yi addu'a, ka yi salatul haja, ma'ana sallah ta buƙata, ko da raka'o'i guda biyu ne ka yi. In ka yi su, ka yi sallama, ka yi addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya taimaki jami'an tsaro FDS duk inda suke, birni da ƙauye. Wannan haƙƙi na akan dukkan ɗan Nijar, ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar Nijar, ya cusa ma kansa wannan a cikin zuciyarsa, namiji ko mace, cikin gida ko waje, ka yi ƙoƙarin karanta Alƙur'ani in ka iya, ka yi ƙoƙarin yin salloli ko da raka'o'i guda biyu ne, salatul haja, sallah ta buƙata. Ana fahimta? A musulunci akwai sallah ta buƙata, raka'o'i guda biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura, faqra'u ma tayassara, ka karanta abin da kawai ya sauƙaƙa. Bayan Fatiha ka karanta sura, ka roƙi Allah, Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Allah ya ci gaba da taimakon jami'an tsaro ƙasar Nijar. Allah ya ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdourahamane Tiani. Wannan shine mahallin shahid. Conseil des ministres ya tsara abubuwa masu yawa, ga sunan irin su jirgi, abin nan, hilin jirgi da za a yi da makamantansu, suna da yawa. Amma abin da nake magana a kansa shine 26 ga wannan wata, kwana sati ɗaya kenan da ke zakkuwa, a yi ƙoƙari a gabatar da wannan addu'o'i, a yi alƙunutu a cikin masallacin ne, wanda ba su samu zuwa masallacin ne ba su yi salloli a cikin gidaddajinsu, maza da mata, su yi addu'o'i game da Allah ya taimake mu ƙasar Nijar, Allah ya kare ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa duk inda suke, Allah kai ya ba su nasara a ƙasar mu ta Nijar. Wannan shine abin da muke guri gare ku al'umma musulmi, 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS waɗanda suka rasa rayuka daga cikinsu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta masu, Allah ka sa aljanna Firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.